ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kutubanmu ta yau tana magana ne akan wato soyayya da muminai, wajabcin soyayyan mumini da muminai ‘yan uwan shi, da kuma yankewa daga waɗanda ba muminai ba, su ne kafirai, na kowane nau'i na kafirci. Babu wata alaƙa tsakanin musulmi da kafiri. Yana daga cikin wajibi soyayya da muminai, saboda cewar da Allah ya yi, wanda kawai an majibincin al'amarinku shine Allah da manzon shi da waɗanda suka yi imani. Su ne waɗannan da suke tsayar da sallah, kuma suna bayar da zakkar dukiyoyinsu, suna masu ruku'i. Wanda ya jibinci Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai, to waɗannan su ne ƙungiyar Allah, su ne hizbu na Allah, kuma su ne masu yin rinjaye, masu yin nasara. Duk yadda al'amari ya kasance sai Allah ya ba su nasara. Daɗa ko da ‘yan kaɗan ne, in dai sun rungumi Allah, sun rungumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun rungumi ‘yan uwansu muminai waɗanda an muminai ba kafirai ba. Yana daga cikin alamomin soyayya da muminai yin hijira zuwa garuruwan musulmi. In ka samu kanka a garin kafirai, to wajibi ne ka yi hijira ka koma garin musulunci da ƙaurace ma garuruwan kafirai. Wannan yana daga cikin alamar cewa kana da soyayya da muminai yan uwanka. To hijira ta wannan ma'ana wajibi ce, kuma tana nan ta wanzu har zuwa hitowar rana daga mafaɗarta, har lokacin tsayuwar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga kowane musulmi wanda ka zama cikin kafirai, cikin mushrikai. Duk mutumin da ya zauna tsakiyar mushrikai, annabi bai tare da shi. Don haka ko unguwarku ta kasance unguwar mushrikai, sai ka sai da gidanka ka koma inda musulmi suke. Ya zan haram akan musulmi ya zauna a garuruwan kafirai, sai dai in zaman shi a sai in ya kasance bai da ikon yin hijira. A garin kafiran da yake ƙasar kafirai bai da ikon yin hijira ya bar da. Ko kuma a cikin zaman shi garin kafiran ya kasance akwai wata maslaha ta addini, akwai wani ciyar da addini gaba, kamar zama ne ya tahi na da'awa, yana nan yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga musulunci, wasu na shigowa musulunci. To wannan kan zama ne cikin kafirai akwai maslaha ciki. Wannan babu lahi ya zauna cikin kafirai saboda da'awa don kiransu zuwa ga addini da watsa musulunci. Allah Maɗaukaki ya ce, lalle waɗannan da mala'iku ke zuwa karɓar rayukansu suna masu zalunta kawunansu, ba su yi addini yadda ya kamata su yi ba. In mala'iku suka tambaye su suka ce, mi kun ka kasance kuna yi wanda ya hana ku ayyukan addini, wanda ya hana ku musulunci? Sai su ce, mun kasance masu rauni a ƙasar da muke, ƙasar kafirci ce, ba mu da damar tsayar da abubuwanmu na addini, masu rauni muke a ƙasar da muke. Sai mala'ikun su ce musu, ashe ƙasar Allah ba faɗi gare ta ba? Mi hana ku yi hijira ku tafi wani wuri daga cikin ƙasar Allah? Mi da kun ka zauna cikin garin kafirai alhalin ba ku da damar tsayar da addinin ku? Allah ce, to waɗannan makomarsu wutar jahannama. Uzurin da suka faɗi ba wanda Allah ke karɓa na ba. Ka zauna garin kafirai ka ce ba ka da damar tsayar da addini saboda kana da rauni, to wannan ba uzuri ba ne. Sai dole ka yi hijira ka koma ƙasar musulunci ko garin musulunci inda haka tsayar da addininka. Sai dai masu rauni, in ji Allah, daga cikin maza, daga kuma cikin mata, daga kuma cikin yara, suna da raunin da ba su iya yin hijira.
To su waɗannan Allah na duba matsalarsu, ya san raunin da aka gare su, ya san ba su iya yin hijira, maza ne su ko mata ne ko yara ne, ba su da wata dubara wadda suka shiryuwa da ita su yi hijira. Waɗannan kam Allah ya ce waɗannan ana fata Allah ya yi musu afuwa. Ana fata Allah ya musu afuwa, don Allah ya kasance mai afuwa ne kuma mai gafara ne. Daga cikin wato soyayya da muminai, jibintan muminai, akwai taimakon musulmi. Taimaka ma musulmi da ranka, ƙarhinka, ka taimaka ma musulmi da ƙarhinka, sannan ka taimaka ma musulmi da dukiyarka. Amma Allah ya baka dukiya, musulmi ba su san ko kana da dukiya ba. Wannan kaga dukiyarka ba ta da amfani. Dole ne ka taimaka wa musulmi da dukiyarka, sannan ka taimaka ma musulmi da harshenka. Gakka yarda a ci mutuncin wani musulmi ka kama bakinka kai shi. In an ci mutuncin musulunci da musulmi, lalle ka sa bakinka kai magana. To wannan wato ga abin da suke da buƙata zuwa gare shi a cikin addininsu ko abin da ya shahi duniyarsu, abin da ya shahi rayuwarsu ta duniya, dole ne ka taimaka musu. In dai kai kana da soyayya da muminai, to dole ne ka taimaka musu ga duk abin da ya shahi rayuwarsu ta duniya. Ka taimaka musu da rayuwarka, ka taimaka musu da dukiyarka, ka taimaka musu da harshenka. Haka nan abin da ya shahi addininsu, ka taimake su ga abin da ya shahi addininsu, ka yi musu tsaye addininsu ya ci gaba, ka yi tsaye ka kare musu addininsu. Don ko in ba haka ba, to baka da amfani. In dai baka ya barkata wa musulunci komai a rayuwarka, to baka da wani amfani. Sai zan ka annahum hushubun musannada, sai ka zan kama an rataya, kama an jingina katako ga katanga. Haka kake cikin musulmi. Ga dukiyarka ta banza, ga muƙaminka, kujerar da kake ta banza ce, baka yi ma musulunci komi ba. Sannan ga ka da halshe, ga ka da ilimi, amma iliminka ya zan na banza, kana bari ana cin mutuncin musulmi baka magana. To wannan kai baka da amfani ga musulmi kenan. Allah Maɗaukaki ya ce, muminai maza da muminai mata sashen su masoya sashe ne, sashen su masoyan sashe ne. Muminai maza da muminai mata sashen su masoya sashe ne, suna taimaka ma juna da dukiyoyinsu, suna taimaka ma juna da rayukansu, suna taimaka ma juna da ainihin halussansu. Duk inda musulmi haka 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 suna zace. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, in sun nemi taimako gare ku a cikin addini, to ku taimaka masu. In dai ba a kan mutanen da suke tsakaninku da su akwai alƙawalin zama lahiya ba daga cikin kafirai, waɗanda kun ka ba su amana, to wannan kam ba za ku taimaka ma 'yan uwanku musulmi a yi faɗa da su bayan kun ba su amana. Saboda shi ko musulmi wajibi ne ya cika amanar da an kai da shi. Amma lalle ne in sun ka nemi taimakonka akan wasu kafirai, ga wasu kafirai nan suna so su ci musu mutunci, ga wasu kafirai ne suna son su zubar da jinenansu, ga wasu kafirai ne suna son su zubar da mutuncinsu, su halaka dukiyarsu, su halaka 'ya'yansu, to lalle ne wajibi ne ku musulmi ku taimaka masu. Fa inistansarukum fid dini falakumun nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Lalle ne ku taimaka ma 'yan uwanku musulmi, lalle ku taimaki 'yan uwanku musulmi. Yau ga musulmi nan ana ta kakkashewa cikin garuruwa kuma muna jin labari. Amma wace wace hoɓɓasa kamata mu yi? Me a matakin da ya kamata mu ɗauka? Ba ƙyale su ya kamata mu yi ba. Mu zura ido a zo wanga gari a kakkashe, a zo wanga gari a kakkashe, muna jin labari, muna jin labari. In wata bi daga daga, to na kutalsa ya sha kashi.
Wadda kuka ganin ainihin natil arda min atrafiha wa nanqusuha min atrafiha, wannan bai barin garinka, bai barin garinka. In dai tahiya ta yi tahiya, ana shiga ƙananan garuruwa. Nan satin gada, cikin satin gada ya hurce, an ka shiga garin Tsaki. Kun san ko garin Tsaki babban gari ne? Aka shiga garin. Kun ga abin ya hurci ƙananan garuruwa da ƙauyuka, tunda ƙauyuka sun tashi, ko ba su tashi ba kuma babu komi cikinsu. Inda garin da ake samun sanuwa 1000 da tumaki da awaki 2000 ko 3000, yau an waye gari ba su da ko ƙaho. An kwashe abubuwan suna amfanin gona, an kwashe. Yau garin in ka zo sai ka isko kamar inda an kai yaƙin Badar an katar da garin. Kuma garuruwan ba guda ba, ba su da iyaka. Abin ya kawo yanzu sai dai a zo babban gari. To nan gaba fa, nan gaba Sokoton da kuke gani nan cikinta an kai, sai an zo cikinta. Ba kuna jin ƙauyuka kusan kusan Sokoto ba ana shiga, to sai an shigo Sokoton in ba ku yi hatara ba. Yana daga cikin soyayya da muminai, jibintan muminai, wato baƙin ciki da baƙin cikin muminai. In abu ya ɓata ma mumini rai, duk inda yake ɓata maka rai. Duk abin da ya shahi mumini ya zan ya shahe ka. Da kuma farin ciki da abin da ke faranta ma muminai rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, misalin musulmi a cikin soyayyar da suka yi ma junansu, da tausan da suka yi ma junansu, da jinƙan da a tsakaninsu da juna, annabi ya ce kamar jiki ɗaya, wanda jikinka naka jikinka na jikinka, idan wani gaba yana rashin lahiya, to zai sa duk jikin nan ya kwashi masassara gaba ɗaya. Ya tsanka kawai in yana ciwo ya isa ya sa duk jikinka masassara. Haurenka in yana ciwo ya isa ya sa maka masassara. Wani ɓangare na jikinka idan ya samu matsala, duk jikinka ya samu matsala. Ashe in mumini guda, annabi ya ce musulmi kamar jiki guda ne. Ashe in mumini guda ya samu matsala, in mun karɓi sunanmu na muminai, ashe duk mun samu matsala kenan. In mumini guda ya samu baƙin ciki, duk mun samu baƙin ciki. In mumini guda ya samu farin ciki, duk mun samu farin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini tsakani ne da mumini dan uwan shi kamar gina ne, yadda ka san ginoni wanda sashen shi shi yake ƙarfafa sashe, yadda ake hada bulo da bulo a sa siminti a daure, a hada kaza da kaza a gine, ginin sashi ƙarfi. To haka mumini da mumini yake. Sai annabi ya kwatanta, sai ya sarka yatsun shi, sai ya sarka yatsun shi yana gwada ma mutane yadda ainihin mumini da mumini yake. Don haka mumini ya ce ba ruwa ne da mumini, a'a, ba mumini bai haka nan. Yana daga cikin soyayya da muminai rashin yi musu algushu da yaudara. Gakka yadda kai ma muminai yaudara. To kaga aikin yan siyasa kenan ko yaudara. Mumini bai yaudara mumini, amma kaga shi ɗan siyasa kullum tunane kai wace yaudara ta zai yi ma mutane, wace ƙarya ce zai yi ma mutane wadda za a karɓa, wane ne zai jayo wanda in ya faɗi mana gana ana saurara mishi. A zo a yi ƙarya, kamar yadda wani babban limami ya faɗa, ya ce an aike su a ƙananan hukumomi, sun zo sun haɗu da limamman garuruwa, sun yi musu alƙawali, amma yanzu alƙawalin da an kai musu duk ba a cika ba. Wani limami ke faɗin haka nan. Wai su an ka tura su tahi ga limammai na ƙananan hukumomi, su zo su haɗa musu ga alƙawalin da an kai ma addini idan an kai nasara. Sun ka zo sun kai wannan magana, sun ka dawo, kuma an kai nasara, suka ga cewa kuma ba a yi komi ba. Shine daga baya suke faɗa mutane.
Wanda yake matsalar kuma abin bakin ciki, shi limamin da ka faɗin haka, lokacin da an ka ruhe mai baki shikenan kuma sai ya shu, baka sake jin magana ba kuma. An ruhe mai baki da wata dankareren mota, shikenan sai kama bakin shi. To abin ya zan yaudara yaudara. Su 'yan siyasa su yi amfani da mallamai a yaudari mutane. Su ko malamai 'yan an biya musu buƙata ko an biya ta kowa kenan. Ko ba a biya ta kowa ba an biya ta kowa. Kaga wannan akwai bakin ciki gare shi. Da mu 'yan uwanmu aka yaudara mu. A yi amfani da malamin addini a yaudari jama'a. A watsar da su a hita batunsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗayanku ba ya zama mumini sai ya so ga ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. Kaga kan babban magana ta ko? Sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. Sannan ya zama mumini, cikakken mumini. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya wulakantar da musulmi, musulmi bai wulakantar da musulmi. Sannan musulmi bai hita batun musulmi ya yarbe shi, kuma bai miƙa shi ya ƙyale shi a yi mai wulakanci. Kai baka wulakantar da musulmi, kuma baka hita batun musulmi, kuma baka ƙyalewa a cuta ma musulmi, ka miƙa shi ka ƙyale a cuta mishi. Annabi ya ce ya ishi mutum sharri ya wulakantar da ɗan uwan shi musulmi, ya ishe shi sharri. Dukan musulmi, komi na musulmi haram ne akan ɗan uwan shi musulmi. Komi na musulmi haram na gare ka kai musulmi, tunda bisa ga jini ne har dukiyar shi har mutuncin shi. Bai halitta ka zubar da jinin shi ba, bai halitta ka bari a zubar da jinin shi ba, bai halitta ka ci dukiyar shi ba, bai halitta ka ƙyale a ci dukiyar shi ba, bai halitta ka ci mutuncin shi ba, bai halitta ka ƙyale a ci mutuncin shi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, gakku yi ƙiyayya da juna, gakku ba juna baya, gakku yi kore, ku yi yaudara, ku jayo wani ya zo ya sai abin da zai saye ta hanyar yaudara ku. Ku haɗa abin sai suwa har wani ku tura wani ya je ya saye, ya sai shi fiye da yadda kamata a sai shi. Saboda mi? Saboda ɗaɗin da kuka yi mishi. Kamar yadda ainihin 'yan jarida, 'yan rediyo suke yi, sai su yi ta wasu abin sai suwa, karance da Allah abin nan duk duniya babu irin shi. Tanajush ne suke yi. Quality ɗin da aga abin nan sun lunka shi ga tallasu, ya lunka lunki lunki, kila lunki 10 ko 20. Su shirya wani quality na ƙarya su ce yana da kaza, yana da kaza, kuma ƙarya ce. Sunan ma 'yan jarida sai su yi hatara. Tallata abin sai suwa ka ɗaɗa shi, haka hurce matsayi ne da shi. To wannan duk yaudarar da an kai, kai kana da kamisho cikin wannan yaudarar. 'Yan jarida kusan da wannan. 'Yan jarida kusan da wannan. Tallata abin saisuwa, tallatar da haja, a ɗaɗa hajan nan, a kururuta ta, a faɗi matsayin da bata kai ga matsayin ba, don ɗaya a tura mutane zuwa ga saye a yi ta ƙaryaye. To duk yaudarar da an kai cikin wannan abin saisuwan, da ku da wanda adda abin saisuwan nan duk ɗaya kuke, don ƴan kuɗin da an ka baku da ba su taka kara sun ka karya ba. Ku zama kura da shan bugu, gardi da karɓar kuɗi. Su masu kayan suke karɓar kuɗi, ku ko ɗan kuɗin da aka baku ɗan kaɗan ne, la yusmin wa la yughni min ju'in, amma kuma ga bala'i kun tara ma kanku na tallar ƙarya da kun kai, kun yi tallar ƙarya, kun wasa abin sai su a bisa ga ƙarya, kun ɗaɗa ƙarya. Da ka buɗe rediyo kana jin wannan tallar. To.
To duk masu yin irin waɗannan tallar to suna cikin waɗanda suka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan manzon Allah ya hana. Ga ka ɗauka wai komi kai, a'a, akwai doka gare kai musulmi ba komi an ka baka dama kai rayuwarka ba. Ka ce aikin kana, a'a, yan aikin ka ne ka bi shari'a mana. Ko aikin kana baka bi shari'a ba ka halaka. Saboda haka 'yan jarida ku yi hattara da tura ku da aka yi, ku yi talla abu, ku ɗaɗa shi, ku ɗaɗa shi, ku hurci kwaliti ɗin da aka gare shi. Wallahi sai Allah ya tambaye ku ranar alkiyama wannan tallar da kuka yi, kuma sai kun biya wannan tallar da kuka yi da ɗaɗin da kun kai mishi wanda bai kai ba, sai kun biya ranar alkiyama, kuna da haƙƙi. Saboda haka sai kun yi hattara da wannan. Annabi ya hana, kun saba ma manzon ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda 'yan kuɗi ɗan kaɗan. Sannan ga wasun ku su yi ciniki akan cinikin wasu, ga wani ya ciniki bisa ga cinikin wani. Kaga anan dillallan gidaje da dillallan gonaki su yi hatara, da dillallan motoci da sauran dillallai. Wani ya yi ciniki sai a ja wani, to an saye kaza, an samu ƙari shi kenan, tunda wancan bai bada kuɗi ba, sai a warware cinikin wancan. To da kayi haka nan ka saba ma Allah, ka saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk abin da ka samu bai albarka. Mafi yawa shi yasa dillalai abin su bai albarka, ko sun samu kuɗi sai zan kamar kuɗin kiɗi, saboda ana shirya ciniki bisa ga cinikin wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zama bayan Allah ƴan uwan juna, kamar uwa ɗaya uba ɗaya aka son mu zama duk duniyar musulmi, mu zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Ka san dai kana ɗawa ɗaya da uba ɗaya da mutum baka shirya mai sharri in dai kai ɗan ƙwarai ne. To haka annabi yake so mu zama, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna, uwa ɗaya uba ɗaya. Yadda ba ka son wanka da sharri ko ƙaninka, ya zan duk musulmin duniya ba wanda kake so da sharri. Haka kuma yana daga cikin soyayya da muminai, wato mutum ya kasance tare da muminai cikin kowane hali, cikin halin daɗi da cikin halin waya, da cikin halin tsanani da cikin halin wadata. Gakka ga matsala, in ka samu matsala, in ka ga muminai sun samu matsala ka tumaye. A'a, yadda an ka zauna lahiya da kai cikin zama lahiya, to in bala'i ya zama kuma ka tsaya a sha bala'in da kai. An zauna lahiya da kai, an ji daɗin rayuwa tare da kai, to in bala'i ya taho a sha bala'in tare da kai. Gakka ya watsar da muminai in kaga sun samu matsala. Saɓanin mutane munafukai, wanda yake su munafukai suna kasancewa ne tare da muminai a cikin wata hali banda wata hali. In sun ga muminai sun yi nasara, muna tare da ku. In ko sun ga muminai an samu matsala, sai su jaye baya, sai su kauce. Shi sa Allah ya ce su ne waɗannan da munafukai waɗanda suke jiran bala'i ya zo gare ku. Idan nasara ta zamo gare ku daga wurin Allah, sai su ce a dama ai mu tare da ku muke, ba mu kasance tare da ku ba, dama tare muke, kun sani. In ya ga mu'minai sun yi nasara kenan, dama tun lokaci kaza aini babu lokacin da aka zauna ba tare da ni ba, mun daɗe tare. In ya ga wata nasara ga mu'minai kenan. Amma idan ya ga nasara wajen kafirai, ya ga sun samu wani rabo, sai su koma wajen kafiran. Ce ah, ba mu ne mun ka taimaka muku ba, ba mu ne mun ka hana muminai su yi nasara akan ku ba, ai ganin mu da kuka yi tare da muminai, ai sharri ne muke kulla musu, ai ta lalabantar da su muka yi, tare da ku muke, ku kafirai, ai tare da ku muke. Wannan shi ahalin munafikin Allah. In muminai sun samu nasara ahlus sunna, to shi ahlus sunna na. Amma ya ga ahlus sunna sun samu matsala, to sai shi koma cikin yan bid'a. Wallahi ni ma da ma tun harin ba da gaske wallahi ni nake ba, don na gane matsalar na akwai matsala. Da ma ba da gaske nake ba. Shikenan sai ya darje. Saboda ya ɗauka matsalar da aka samu, in matsala ta ba gushiya za ta yi ba.
Shi ko Allah jaraba mu'minai kai, sai ya jaraba mu'minai. Ma kana Allahu liyazara almu'minin ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Lalle Allah sai ya tankade da raraya. Wai a zauna runtum kowa ya ce Ahlus sunna nake, wallahi Allah bai ƙyale mutane haka nan. Ana na haka nan, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, kuma Allah ya ƙyale ku babu tankada da rairaya bai yiwa. Sai Allah ya tankade, an hidda na gaskiya, an hidda waɗanda ba na gaskiya ba. Ba a san macito ba sai miya ta kare, ba a san muminin ƙwarai ba sai an samu jarabawa, sai an yi tazau tazau, sai an ga bala'i, sannan aka gane muminin ƙwarai wanda ko a daka ko a raya ko a jefa wata ko a nike yana nan. Muminin gaskiya kenan, da daɗi da ciwo duk yana tare da muminai shi. Amma wanda duk kaga in matsala ta samu muminai ya darje, dama wannan ba mumini na ba, munafikin Allah kenan. Yana daga cikin soyayya da muminai jibinta su, ziyarar su, ka rinka ziyarar muminai da son haɗuwa da muminai da haɗuwa tare da su, saboda ya zo cikin hadisul qudsi, hadisi daga Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da ya ruwaito daga Allah: soyayya ta ta wajaba ga masu soyayya saboda ni, masu ziyarar juna saboda ni. Soyayya ta ta wajaba akan su. Duk mai ziyarar dan uwa ne musulmi saboda Allah, to soyayya Allah ta tabbata akan shi. Yadda ka ziyarci dan uwanka mumini, shi ko Allah zai soka. Saboda haka ka san wa annaka, dole ka san wa annaka, ka san wa abba naka ba. Dole ne mu sa hankali mu gane wa annamu wa abba namu ba, wa a tare da mu taren gaskiya. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa akwai lokacin da abubuwa uku za su yi wuya. Abubuwa guda uku za su yi wuya. Abubuwan nan guda uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dirhamun halal, kuɗin halal. Za a zo lokacin da za su yi wuya, sai ɗaiɗaikun mutane adda kuɗin halal, waɗanda suka karanci musulunci, suka karanci sunnan Annabi, suka yi kasuwanci na shari'a. Duk yadda suka ganin kuɗi za su hito, in sun ga an kauce ma shari'a ba za su yadda ba. Dukiya halal. Sannan na biyu, ɗan uwan addini. Wa a ɗan uwanka da gaske, ‘yan uwantaka ta addini, shi ma zai wuya. Ka ce wanga ɗan uwana na na addini, to tabbas zaman shi ɗan uwanka na addini abin zai wuya. Samun ɗan uwan addini yana da wuya a wannan lokacin, saboda wanda a ɗan uwanka na addini, wanda ke tare da kai cikin halin tsanani da halin daɗi, cikin halin wuya da kowane irin hali, ba wai babu ba, eh, kaɗan suke yi, ‘yan kaɗan ne. Don da an tazau-tazau kana gane ‘yan kaɗan ne, sai ka ga wasu sun darje. Sannan na uku, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sunna wadda za a bi ta kai tsaye, sunna ita ma za ta yi waya. Wannan duk Annabi yana ba da labari ne abin da zai kasance ƙarshen lokaci idan ya zo. Yana yiwa ba mu kai ga wannan lokaci ba a yanzu, amma dai alamomin shi sun fara bayyana gare mu. Kuɗin halat, ɗan uwan addini na gaskiya, ‘yan uwantaka addini da sannan da ainihin sunna wadda ake riƙewa a bita. Akwai lokacin da manzon Allah ya ce uku ɗin ga za su yi waya. Saboda haka abin roƙo gare mu, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan ‘yan uwantaka gata mu ta addini ta ɗaure, ya kahe muna dugaduganmu, ya hana mu duk wata talalabiya da za su samu darje daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, don yawan waɗanda suke akan ɓata gaya ruɗar da mu. Mu tsaya bisa ga sunnar Annabi, komi ƙaramcin waɗanda suke tare da ita, komi ɗacinta, mu tsaya a kanta, daɗinta yana nan tahe. Duk yadda mun ka sha wahala, don Annabi ya faɗa cewa lokaci zai zo Wanda ya riƙe sunna ta kalqabid alal jamri, kamar mutum ya jimki garwashi. Kamar wanda ya jimki garwashi na da daɗin riko? Ba daɗin riko. To lokaci zai zo in mutum ya riƙe sunna annabi kamar ya riƙe garwashi yake. Yanzu wagga soyayya da aka cewa mu yi da mu'minai yan uwan, an haɓa riga an bata da. Ayoyi da yawa sun yi bayanin cewa baka samun mumini yana soyayya da kafiri. Baka samu. To ka gani suna nan da yawa. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Wanda duk yayi soyayya da kafirai, duk wanda ya rungumi kafirai yana tare da su. To yanzu ba shi ba, abin bakin ciki shugabanni manya-manya, kusan duk manya-manyan ƙasa ga abin da suke gani da addinin musulunci da na kafirai duk gudana. Manya-manyan ƙasa ga suna ganin haka. In ka tashi kana bayani akan bambancin musulunci da kiristanci, gani aka kai rikici ɗaya ka zuwa kawo mutane. Mallama addini aka ɗauka su ta yi su yi wa'azi su ce da addinin musulunci da na kiristanci ai do ɗan jimma da ɗan jimmai ne, duk guda suke. To ga shugaba babba, wani irin gungume babba gungume da alkyabba shi da rawanin shi, ya buɗe baki ya ce da addinin musulunci da Christianity duk hanyoyi ne masu sadarwa ga Allah. Ya ce sannan kuma ba a san wanda daidai ba sai an zo wurin Allah. Wani gungume mai alkyabba ya faɗi wa magana, kuma har yanzu bai gyara ta ba. Har yanzu bai gyara ta ba. Har yanzu a fadar shi gungumen kafiri, gungumen arne, shugaban kiristoci ya yi fada a fadar shi bisa ga duk wani limami na musulunci. Haka ne ko ba haka ba? Ku zo fadar shi ku gani, in an ka kira wani taro, in dai gungumen kahirin nan ya zo, shi bisa kujera, gungumen kahiri bisa kujera, limaman juma'a har da limamin masallaci kaza masallaci kaza duk ƙasa suke. To jama'a, wa adda girma gare shi kenan ba kiristoci ba? Su adda girma gare shi. Kuma wannan gungumen abin da wasu suke cewa, har waɗanda suke cikin majalisa shi, abin da suke cewa duk wanda kaka son ka ga sabbe ne, in dai ran Lahadi na to ba ya baka wani appointment ka gane shi. To ba mu san me ka sa haka nan ba. To mun san hutun Lahadi dai waƙa yi ne. Kiristoci ke yi ko? To me ka musulmi ga hutun Lahadi in hutu na? Kai kana musulmi ka ce ba ka buɗe shagon karan Lahadi, ka yi kiyo da ka koyi da arna. Ba aikin gwamnati ba, shagon ka ba ka buɗawa ran Lahadi nan ɗaya kai koyi da arna, ko kuma sai lokacin azhar sannan ka buɗa, ka yi koyi da arna. An hana koyi da kafiri. Saboda haka ƙasar ga tana buƙatar gyara. Manya-manyan shugabanni dole su gyara. Yanzu a zo da fafaroma, kuna ganin duk da lebura mai kwasa shara ana bari fada fafaroma? Musulmi ko lebura mai kwasa shara akwai shi fada fafaroma? To amma ba mu sani ba ko shi wannan gungumen kahirin shugaban kiristoci kila kira ne na yake don ya mai wa'azi. Ba mu sani ba kila jawo hankalin shi na yake zuwa ga musulunci. To amma shi ya ɗauki hutun Lahadi, shi ko gungumen kahirin nan bai ɗauki wani juma'a wata abu ba. Kenan wajaye wani kenan. A? Bunsuru ya tayi barbara ya dawo da ciki go. In dai kira ne zuwa ga musulunci don haka ya jayo shi, to shi ya jaye shi. Kaga abin bai komi ba, ai komi ba kenan. Saboda haka mu muna so mu san wa'an namu.
Wallahi don kasa alkyabba, kasa rawani, mu ba kai an namu ba, sai mun ga kayi ma musulunci aiki, sai ka bi Qur'ani da hadisi. Sannan muka tabbata namu kake. Amma baka bambanta mu da arna ba, har ma ka fi son arna bisa gare mu. Ku ji tun sadda aka kashe musulmi har yau bai ce komi ba. Ko akwai abin da ya ce? Ni ban ji abin da ya ce ba. Amma da yau za a yi rashin sa'a a ce an yi wani gumo an kashe Kirista guda 5, za ka ji shi a rediyo, to musulunci addinin zama lahiya na. Tunda an kashe ɗan uwanka ko? Tunda an taɓa yan uwanka. Mu ba yan uwanka ba ne, don haka aka kashe mu duk ba ruwanka. Saboda haka a gyara, mu gyara muka so a yi, kuma ba barin haɗe muka don a gyara ba, a gyara muka so. Allah ya shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن من الواجب موالاة المؤمنين، لقوله تعالى: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. ومن مظاهر موالاة المؤمنين الهجرة إلى بلاد المسلمين وحجر بلاد الكافرين. والهجرة بهذا المعنى واجبة وباقية إلى طلوع الشمس من مغربها عند قيام الساعة. وقد تبرأ النبي صلى الله عليه وسلم من كل مسلم يقيم بين أظهر المشركين، فتحرم على المسلم الإقامة في بلاد الكفار إلا إذا كان لا يستطيعون الهجرة منها، أو كان في إقامته مصلحة دينية كالدعوة إلى الله ونشر الإسلام. قال تعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومنها مناصرة المسلمين ومعاونتهم بالنفس والمال واللسان فيما يحتاجون إليه في دينهم ودنياهم. قال تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، وقد قال الله تعالى: وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. ومنها الحزن بحزنهم والسرور بسرورهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كالجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. ومنها عدم غشهم وخديئتهم. قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يحقره ولا يخذله ولا يسلمه، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وإرضه. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تباغضوا ولا تدابروا ولا تناجشوا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. ومنها أن يكون معهم في حال الأسر واليسر والشدة والرخاء، بخلاف أهل النفاق الذين يكونون مع المؤمنين في حالة دون حالة. قال تعالى: الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين. ومنها زيارتهم ومحبة اللقاء بهم والاجتماع معهم. وفي الحديث القدسي: وجب محبتي للمتزاورين فيا. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.